Barkanku da kasancewa tare da ni, masu bibiya tare da saurare na muku fata da ni ne aku na yau da kullum Media TV. Biyo bayan lokacin da gwamnatin ƙasar Benin Patrice Talon ya aika manzo na musamman zuwa jamhuriyar Nijar. Ya aike da ministan ma'adani na ƙasar Benin domin ganawa da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar domin tattaunawa ta hanyar diplomasiya domin samun sassauci akan iyakar Nijar da iyakar Benin. Patrice Talon, gwamnatin ƙasar Benin, ya ce ya matuƙar mamaki da rashin fahimta da gwamnatin ƙasar Nijar da General Abdurrahman Tchiani ya yi. Ya kasa fahimci abin da ya sa ya aike da manzo na musamman domin tattaunawa da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar. Kun san kwanan baya an yi maganganu, an yi cece-kuce dangance da haramta ma man fetur ɗin Nijar ƙetarawa ruwan ƙasar Benin gaɓar tekun Kwatano zuwa ƙasashen waje. Inda magana ta tada ƙura sosai, 'yan Nijar sun ga tofa albarkacin bakinsu, hukumomin sojin jamhuriyar Nijar su ma suka ɗau zafi, inda sun kai yunƙurin cewa dole yanzu 'yan kasuwan Nijar da za su jigilar kaya za su koma port ɗin Togo da ɗaukar kaya. Inda gwamnatin jamhuriyar Benin Patrice Talon ya nemi a samu mahita wajen wannan ɓangare, ya ce ya kamata a buɗe boda ta tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin, inda hukumomin sojin jamhuriyar Nijar suka ƙi, suka nuna cewa su suna da dalilai na ƙin buɗe wannan boda ta Benin da Nijar. Inda dalilan su ne suke cewa akwai sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Benin, shine dalilin su na farko wanda ya sa suka ƙi su buɗe boda ta tsakanin Nijar da Benin. Patrice Talon da ya aika manzo na musamman zuwa ƙasar Nijar domin ya gana da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar, inda suka ce shi dai wannan manzo na musamman, ministan ma'adani, ya zo ne akan magana ta man fetur ɗin Nijar wanda ake jigila daga ƙasar Benin zuwa ƙasashen waje. Baya-bayan nan dai Patrice Talon ya ce tabbat idan za a yi magana wadda ta shafi harkar mai, za a yi ta a rubuce, za a zauna bisa tebur domin yin sinye domin sake yin wata yarjejeniya wadda za a yi jigilar wannan mai na Nijar zuwa ƙasashen waje. Menene fatan ku? Ya kuke sauraron wannan labari? Ya wanda wacce shawara kuke da ita? Wani kuma gudunmawa za ku kawo? Ku rubuta mana ra'ayin ƙasan comment domin ku ba mu shawarwari. Lalle wannan lamari dai ya matuƙar ba 'yan ƙasar Nijar mamaki wajen da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar ba sa maganar wannan boda, amma suna magana akan mai wanda za a ɗauka daga Nijar zuwa ƙasashen waje domin a sayar da shi domin a sami kuɗin shiga. Akwai wani da na ji ya yi bidiyo ya ce akwai sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Benin, inda ya magana cewa lalle akwai satellite a Nijar wadda ta hango waɗannan turawan da suke ƙasar Benin. To su turawan da suke ƙasar Benin ana iya hango su da satellite. 'Yan ƙasa sun yi aza ayar tambaya da cewa me yasa ita wannan satellite ba za a yi amfani da ita ba domin gano 'yan ta'adda inda suke ko'ina a ɓoye a faɗin ƙasar mu ta Nijar, wanda suke lallaɓowa suna zakkuwa suna kashe mana sojoji, suna kashe mana 'yan uwa, suna ɗauke makamai na sojoji. Wannan kira ne da ayar tambaya da 'yan ƙasa suka aza akan wannan lamari. Kuma na share wannan bidiyo da liking. Idan kasance ka na farko ne wannan tasha tamu mai albarka Media TV, ka danna mana subscribe kuma kai sharing kai like. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Ku rubuto mana ra'ayoyinku ƙasan comment. Menene mahita? Wace hanya ce ya kamata a bi domin a sami sulhu da sassanci, musamman talakawan jamhuriyar Nijar sun nuna damuwarsu ƙwarai da gaske akan rufe wannan boda ta tsakaninmu da Benin, wanda 'yan Nijar da dama ne suke cin amfanin wannan hanya wanda suke shige da fice a cikin wannan ƙasashe.
Fatan alheri zuwa gare ku. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya kawo mana daidaiton lamurka akan wannan iyakokin guda biyu. Allah ya nuna mana lokacin da hukumomin sojin jamhuriyar Nijar da hukumomin ƙasar Benin sun sami daidaituwa, an sasanta wannan rikici da ke saka takun saƙa tsakanin ɓangaren guda biyu, da gwamnatin jamhuriyar Benin da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar. Fatan mu dai, Allah ya sa a sami sulhu. Wannan kiranye-kiranye da ake yi na cewa sojojin ƙasar Faransa suna ƙasar Benin abu ne wanda dai wasu ne daga cikin 'yan Nijar suke yi ma sojin jamhuriyar Nijar wannan shawarwari, kuma ba hanya ce mai ɓullewa ba. Ya kamata a yi tunani a ga menene mahita, wani hanya ce kamata a bi domin a magance wannan matsaloli. Don saboda gaskiya talakawa, musamman wanda suke shige da fice, wanda suke tafiya gida da waɗanda suke zuwa da gida zakkuwa ƙasashen waje wajen neman kuɗi, da waɗanda suke son su tafi gida su zo su yi noma, wannan lamari ya maida musu a hannu agogo baya, da saboda dama suna son su tsallaka su tafi gida Nijar domin su zo su yi noma. Amma wannan lamarin da ya ƙi ci ya ƙi canyewa ya sa wasu da dama suna nan a ƙasashen waje ba su sami damar tafiya gida balle su zo su yi noma. Fatanmu gwamnatin Nijar da gwamnatin ƙasar Benin a zauna bisa tebur a sasanta rikicin. In kuma yarjejeniya za a yi kamar yadda su hukumomin sojin jamhuriyar Nijar suka ce, wannan takarda da suka ga an yi lokacin sai da yawo ta ce za a kama Nijar hari, sai an zauna an yi sinye, an yi yarjejeniya da cewa ba za a kama Nijar hari ba, sannan na su sojoji za su buɗe wannan iyaka. To ya kamata a zauna a dibi wannan lamari da idon basira kuma a yi sasanci ga talakawa, saboda talakawa ne ke wahala. Wannan lamari dai talakawa ne ya shafa, bai shafi kowa ba. Fata alheri zuwa gare ku. Mun gode, mun gode da kuke mana a kowane lokaci, kuma na sharing da liking idan wannan bidiyo ya burge ku. Idan kasance kana ta farko a wannan shafi na mai albarka Media TV, gak ka manta ka fita baka mana subscribing ba, ma'ana kalma abonné.
سماك، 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 سماك بازوم. جيب. سماك l'homme qui ne recule pas devant la vérité. Billahi la يدازو. والله يدازو. والله يدازو.